Ina son ki nutsu, ki fahimce ni, ki kuma saurare ni da kunnen basira. Akwai wani sirri guda ɗaya tak da nake so in gaya miki. Wanda in Allah ya kai mu gobe, zan je Abuja. Kin ga wannan documents ɗin? Ina son ki adana su. Ki yi musu wanda ba kowa ba ne san a ina kika baye su. Idan Allah ya sa na dawo daga Abuja, zan miki bayanin su. Allah ya miki.
Halacci, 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 halacci. Bari ku ji zancen soyayya. Ku zo ku ji zancen soyayya. Ku zo ku ji labarin soyayya. Mai halacci ya dace, mai halacci ya more. Halacci, halacci, halacci ho. Halacci, halacci ho.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Wato, ina wa Allah godiya da na zo daga tafiya, na zo na tadda iyalina a cikin ƙoshin lafiya da farin ciki. Kowa yana cikin walwala. Saboda haka alhamdulillah, ba abin da zan ce da Allah sai godiya. Ga wata 'yan nasiha nan da nake so muku. Ina son ku zama tsuntsiya maɗaurinta ɗaya. Domin yin hakan shi zai kai ku ga gaci har ku cimma manufofinku. Kuma da izinin Allah in kuka riƙe wannan abin da na faɗa muku zai kai ku har zuwa ga zuriyarku, su ma zai taimaka musu wannan haɗin kan da za ku yi. Ina fata Allah ya tabbatar da ku a wannan tsarin. Allah ya shi muku albarka. Hajiya.
Allah shi muku albarka. Allah shi ƙara haɗa kawunanku.
Amin.
Amin. Dama Amra ce take mana girki, da haka tashi ki je kai ya ƙone ki duba mana.
Ai kin san yar baba ba magana. Akwai iya girki.
Yar babanta.
Wallahi. Maza. Me aka dafa mana ne? Masha Allah.
Don Allah ka taimaka ka cece ni, ka fitar da ni a gurin, za su kashe min 'yan uwana.
Kai, wannan zaman namu yayi daɗi wallahi. Wallahi. Amarya ga amarya ga uwar gida. Kai wallahi. Alhamdulillah.
Wallahi tun da sai faman jira muke. Kowane girki Amra yau take so ta haɗa mana, ni ban sani ba, yanzu ba mu ganta ba.
Na yi mamakin yarinyar nan ma ta canja lokaci ɗaya.
Wallahi.
Wallahi yarinyar nan ta canja. Ko baki gani ba uwar gida?
Na ga abin da mamaki.
Wallahi ai ni
Ya amarya, ya ake ciki? Ba komai. Yar baba ke.
Amra, yau me aka dafa mana ne?
Eh?
Na kawo.
Allah ya sa da daɗi, yana ga sai faman murmushi kike yau.
Kin san yar albarka ce. Ni irin ta auratayya.
Jin daɗin mutum ne a rayuwarsa ya ga iyalinsa sun haɗa kai, suna zaune lafiya, ana gudanar da soyayya da ƙaunar juna. To ba abin da ɗan adam yake so a rayuwarsa irin wannan. Kin san kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, yake cewa khairu mata'ud dunya qalil.
Wai dan Allah ke wace ce?
A zahirin gaskiya ni ce Amara. Tana amfani da fuska na ne domin ta cimma wani mummunan ƙudurinta, shine suka sace ni. Don Allah, kar su ga bayansu, za su kashe su. Za su kashe min 'yan uwana. Ni yanzu babban damuwa na shine ƙudurin da ta ɗauka na zuba musu guba ta hallaka su.
Insha Allahu babu abin da zai faru. Mai mashin, dan Allah ƙara gudu.
Ya bayanin wannan kwangilan nan da aka ba AGM Bashir?
Eh,
Ta miliyan 10, nawa ya bayar a ciki?
Akwai cikon kuɗi da zai bayar, amma ya bada miliyan 5 da saura miliyan 5.
To ka bibiye shi, ka san yana da wasa da kuɗi, ba na son duk sanda muka yi kwangila da shi sai ya zo min da wasa.
A ba komai.
Ka bibiye shi kafin mu je umaran nan mu dawo, ya kamata ya tabbatar ya kawo min kuɗi na.
Ba matsala, zai kawo insha Allah.
Yawwa. To wannan Kamal ba ya biya wannan kuɗin?
A shi ya biya.
Ya biya gaba ɗaya?
Ya biya.
Yawwa, to shi na san dama ba shi da wasa. Eh, sai wannan kamfanin ta abin nan ta Buja Construction.
Okay.
Sun abin nan?
Masu aikin hanya ko?
Eh.
Eh to sun dai mun yi magana da su dai, amma dai za su bayar ba su bayar ba.
To Su ma na san ba su da wasa.
Za su tura. Eh, insha Allah.
Yawwa, kuma dan dai ka ce dai baka so a tafi umaran nan ne da kai, amma da na fi so ya zama kana kusa da ni umaran insha Allah.
Dadi mu fa.
Eh. Ai da ku na taɓa yin tafiya babu ku ne? Eh?
Kai san shi Alhaji gaba
Ya isa, ya isa, ba na cin abinci da yawa, ke ma kin san baban naki haba wuta. Yawwa. Sai mu haɗu mu tafi gaba ɗaya ko?
Kaga yadda wata take ta murna wai.
Eh.
Za a je.
Amma dai ba za mu wuce sati 2
Ba dole ba, ga ta ga mamarta.
Ba za mu wuce sati 2 ba.
Kake sai ina cin taliya sosai.
Karar da abincin nan. Ce kai da kai ake yi.
Samun taliya sosai.
Ki juya ma yara mata wannan zai ci.
To kai Ramad, da kai za mu tafi umara ko kai za ka zauna a ofis?
Alhaji, ina ofis ba sai na
Kana ofis. Ba kula da aiki sosai.
Insha Allah.
Yau kula da aiki. Ya me
Za a da ki je bayan watan.
Ya me kwangilan nan ka je kun gama da shi? Ya ba da part payment ko?
A ya bayar, akwai takarda da ya bayar
Okay.
Yawwa, za ki ajiye sa a
baka ba.
Eh.
wannan dariyar
Zan ɗauko mai tun mun gama cin abinci.
To yau. To ya wannan
Can za ki koma.
A AGM Bashir ya baka ragowar cikon miliyan 10 ɗin nan?
Ya dai ba da rabi dai.
Saura rabi.
Saura rabi.
To gaskiya ka bibiye shi, kar ka ƙyale shi.
Abu zai bayar shi.
Dan yana da wasa da kuɗi.
Alhaji kenan.
Ka gani? To shi yasa idan aka ɗan wannan. Ka gane ko?
Kaɗe ta.
Ke ba za ki ci abincin ba ne?
Wallahi na ƙoshi, na ma dai ci a kicin.
To. Gaskiya ne.
Ku dakata, ku dakata.
Kada ku ci abincin nan, muddin kuka ci abincin nan shine ajalinku domin akwai guba a cikinsa.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ke kuma wannan wace ce ke?
Amrat.
Amrat?
Amrat.
Ke kuma ba?
Ke fa?
Ya za ka ce zarginsa ake bayan na ji da kunne na Comrade shi ne wanda ya kashe min mahaifina, ba kowa ba?
Nafisa, ba na so ki yawanta yawan tunani, kuma ki daina zargin Comrade. Domin mahaifinki kwanansa ne suka ƙare. Kuma ki daina zurfafa yawan bincike, domin ba na so na rasa ki. Kin ji?
Muna son kowa na ji albarkacin bakinsa akan wannan batun.
Wannan kamfanin namu yana samun ci gaba daidai gwargwado.
Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah. A wannan zama ina so in ja hankalinmu akan mu zama masu riƙe sirri, saboda muna da abokan adawa.
Batun abokan gaba ba wannan muke magana a kai ba. Muna magana ne akan yadda za mu gabatar da aiki tuƙuru ba tare da wata matsala ba. Ina fatan an gane.
Alhamdulillah, za mu yi aiki tuƙuru ba tare da mun samu wata matsala ba.
Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya ba mu nasara a duk abin da muka sa gaba.
Allah ya taimaki wannan kamfanin namu ya ba mu nasara a duk abin da muka sa gaba.
Amin.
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 Haka take ta yin wani abubuwa wanda ba ban hankali ba ne ba. Ni ma na yi mamaki a kai.
Ta azabtar da ni kuma ta cutar da ni a rayuwa. Wai wane mataki za a ɗauka a kanta? Kuma wace ce ita?
Zan yi ƙoƙari na binciko ko wace ce, domin babu dalili, babu yadda za a yi ta zo ta yi yunƙurin kashe ahalin gidan nan.
Da mamaki kasancewa haka. Ya aka ta sun komai tare da gidan nan? Kuma me isa Abba ya suma lokacin da ya ganta? Kuma me isa ta gudu?
Wai dama guduwa ta yi? Amma na yi mamaki.
Muna ƙoƙarin kai Abba asibiti shine ta gudu. Muka neme ta muka rasa, kuma gudun nata ma ya yi tsoratar da ni. Saboda gidan a rufe yake da mukulli. Ta ya ma ta gudu tukunna?
Mu nutsu, mu tambayi Anti Farida. Na san Abba ya faɗa mata wani abu.
Gwarama yau tana faruwa, rigima yau tana faruwa, hadari yau yana faruwa. Mai halacci ya more, mai halacci ya dace, mai halacci.
Yes, come in. Alaikum salam.
Barka da yallaɓai.
Yawwa, barka ne.
Gashi na tattara komai a nan, yanzu zan je na ƙarasa sauran.
Ok, an kammala?
Ina so a kai ni gidan mahaifiyar Amara.
Hajiya, in tsaya ne ko in tafi?
Amrat, haba Amrat, haba Amrat. Ya za ku tafi ku bar ni ku tare a can gabaki ɗayan ku? Wa kuke so in dinga gani? Ko duk kun tare kun koma can kun zauna a gunku? Wa kike so in gani in ji daɗi a raina? Raina yayi sanyi. Amrat, ki zo kusa da ni in ji daɗi.
Yes, going.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Bismillah, ga wuri zauna. A gajiya. Ya aiki. Alhamdulillah. Masha Allah.
Wanda mataki mai gida ya ɗauka akan wannan yarinya mai hatsarin gaske? Ni fa ban ji komai ba.
Abba ya nuna a bar magana, zai ji da komai. Amma ni abin na kasa gane shi. Wace ce ita? Menene abin da yasa take son ta aikata wannan babban laifin? Kuma ya aka take kama da Amrat?
Idan ba za ka damu ba, ina son in san ku nawa ne 'ya'yan babanku waɗanda ya haifa a gidanku.
Me yasa ka yi min wannan tambayar?
Ina so in taimaka maka ne domin in gano wani abu dangane da wancan muguwar baƙar fuskar.
Mu huɗu ne, ni ne na farko. Sai Khalid, sai Mujahid, sai Khadija.
Ka tabbata da wannan maganar? Ya aka yi Khalid da Mujahid suke zama kai ɗaya? Ko mai gida yana da mata biyu ne?
Ba zan cire Mujahid daga cikin 'ya'yan gidanmu ba. Saboda a hannun mahaifina ya girma. Kuma ɗan gidan ƙanwar babana ne. Kaga ɗansa ne.
Haka ne, a cikin gidanku ko 'yan uwa akwai waɗanda aka taɓa samun matsala a ciki?
Gaskiya babu. Kawai na san akwai wata ƙanwata da suka taɓa samun matsala da wata 'yar uwata Basma, amma yanzu abin ma ya huce, suna tare.
Lokacin da muka shigo da Amrat, tsoro ya bayyana a fuskar mai gida. Sannan ta gudu, kuma ba a san ta inda ta gudu ba. Ya aka yi haka?
Ni ma abin yana ɗaure min kai.
Amma yanzu ina buƙatar ka bani dama domin in yi bincike a cikin wannan matsalar.
Na baka dama, duk abin da ya dace ka je ka yi. Babu damuwa, ina matuƙar godiya Isa da nuna jajircewa ka don ganin ka yi taimako a cikin matsalar mu.
Bari zan tafi.
Na gode.
Na gode.
Thank you.
Sai ka ji ni.
Shikenan, na gode sai.
Umma.
Umma!
Umma.
Umma! Ga wata takarda kin ga wata.
Ɗauko mu gani.
Me mutumin nan yake nufi? Zan samu matsala. Okay.
Shi ma comrade yana cikin mutanen da suke hassada da baƙin ciki da dukiyar da Allah ya bani. Shi ne yake damun wai san gani. To ya kamata na wani abu akan dukiyata da iyata da matata. Ina son ki nutsu, ki fahimce ni, ki kuma saurare ni da kunnen basira. Akwai wani sirri guda ɗaya tak da nake so in gaya miki. Wanda in Allah ya kai mu gobe, zan je in tuta. Kin ga wannan documents ɗin? Ina son ki adana su. Ki yi musu wanda ba kowa ba ne san a ina kika bayo su. Idan Allah ya sa na dawo daga Abuja, zan miki bayanin su.
To,